Tsira ko tsira ya taɓa ghaidi ko a yi maziyi ko a yi wadiyi da alwalan duka suna kiransa menene? Ad-dahara. Ci wannan bigire da ake kai na farko a cikin wannan littafi, abinda shi wannan malami ya faɗa, sai sa wa suna abun ɗin Kitabud Dahara, littafin da zai yi magana akan tsarki. Farko tukuna, kafin mu ɗaura akan abin da ya faɗa, me tsarki ɗin? Tsarki shine tsafta. Wasu malamai kuma suka ce a wurin Larabci kenan. Wajen malaman fiqh kuma tsarki shine mutum ya gusar da najasa, najasa wanda ya zamanto na hadasi da na khabasi. At-taharatu hiya izalatul hadathi wal khabath. Ma'anan tsarki shine mutum ya gusar da najasa wanda ya zamanto na hadasi da khabasi. Me hadasi, me khabasi? Idan aka ce hadasi, shine dukkan najasan da zai fito a cikin jikinka wanda kai ne ka yi shi ya fito. Bawali ne, ga'idi ne, maziyi ne, wadiyi ne. To duka wayannan in za ka yi wannan tsarkin shine tsarki na hadafi. Khabathi kuma dukkan wani dotti ko kuma dukkan wani najasa da zai taso daga ƙasa ya taɓa ka, shine menene? Shine khabathi. Shikenan da fitsari zai tashi daga ƙasa ya taɓa taguwarka ko ya taɓa jikinka, wannan wankewa da za ka yi shine tsarkin khabathi. Idan kuma kai kai fitsari ɗin, wannan tsarki da za ka yi shine menene? Hadafi. Malaman fiqh suka ce ma'anan tsarki shine a gusar da waɗannan ababe guda biyu, shine ma'anan tsarki. To a ƙarƙashin wannan sai malam ya ce babun fadlul wudu'i, babi da zai yi magana akan falalan alwala. Alwala. Sai malam ya ce alwudu'u alamatul muslimina yawmal qiyama. Alwala alama ce wacce za a gane musulmai ranar gobe kiyama. Yin alwala yana daga cikin alamun da za a gane musulmai ranar gobe kiyama, kamar yadda za mu je hadisi. Idan dai kana son a gane ka ranar gobe kiyama, daga cikin alamun da za a gane musulmai shine menene? Alwala. Malai ce fa fi sahihaini, ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata. Abi Hurairata shine ya ji hadisin din, Abdurrahman bin Sakhrin sunansa, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Aba Hurairah ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, manzon Allah ya ce, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin. Annabi ce lalle al'ummata ranan gobe kiyama za a dinga kiran al'ummata ghurran muhajjalina. Ma'anan ghurran muhajjalina, waɗanda suke da fararen fuskoki, waɗanda suke da fararen gabbai. Za a kira al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama ranan da za a tara dandazon jama'an duniya. Za a kira al'umman Annabi da ghurran muhajjalin, in ji manzon Allah. Sahaba da suka ce masa menene ghurran muhajjalina? Sai ce ma'anan ghurran muhajjalina hiya bayadun fi jabhatil faras. Akwai wani farin haske da ke kan goshin ingarman doki, shine ma'anan ghurr. Almuhajjalina kuma shine at-tahjil Bayadil aidi wal arjul inda al faras, dokin da yake da fararen kofato, yake da fararen sawaye. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce za a kira su mutane waɗanda suke da fararen fuskoki, waɗanda suke fararen gabbai. Sai Annabi ya ce min atharil wudu'i, saboda alama na guraben alwala da suka yi. Manzo Allah ya ce faman istada'a minkum, duk wanda yake da iko daga cikin ku ya ku mutane, an yutila ghurratahu, ya kyautata alwalarsa, falyaf'al, wala ya je aikin alwala yadda na aikata. Shikenan, yana daga cikin alamun gane musulmi ranar gobe kiyama, za a gane musulmi da fuskarsa wanda yake yawan wankewa a wajen alwala, da gabansa wanda yake yawan wanke su a wajen alwala. Wasu malamai kuma suka ce a'a, kawai za a gane musulmi ne da gaban da yake wankewa sau uku da ma wanda baya wankewa sau uku. Duka yana daga cikin alamun da za a gane musulmi ranar gobe kiyama. Me ake so kenan? Ka zamanto mai kyautata alwalanka. Kar ka zamanto kawai ka je za ka ce za ka dinga yin yar tsaf ko kuma yar shaf-shaf. Dogaro da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi yana cikin littafin Muwatta Malik. Zamanin Sayyidina Usmanu yana zaune, wani mutum sai ya zo ya ce, ya kai Sayyidina Usmanu, gwada min yadda manzon Allah yake yin alwala, don ni ma na shiga cikin waɗanda manzon Allah ya ce yud'auna ummati ghurran muhajjalina, dan a kira ni daga cikin al'umman Annabi waɗanda fuskokinsu da gabansu suke haskawa. Sayyidina Usmanu sai sa aka kawo musu ƙwarya da ruwan alwala a ciki, ya wanke hannayensa sau uku, ya kuskure bakinsa sau uku, ya shaƙa ruwa sau uku, ya wanke fuskarsa sau uku, ya sake wanke hannayensa zuwa gwiwoyinsa sau uku, ya yi shafan kai, ya yi shafan kunnuwa, ya wanke sawayensa. Sai ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala. Sai hadisi na gaba. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. Har wa yau, an Abi Hurairata, an samu hadisi daga Aba Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama atal maqbarata. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo makabarta. Faqala, sai Annabi ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Amincin Allah ya tabbata a kanku, ya ku gidan muminai. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna. In Allah ya yarda mu ma muna nan tafi, za mu zo mu haɗu da ku. Sai Annabi ya ce, wajidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi ya ce, ina yin buri, ina buri da ni da ku sahabbaina da mu ga ƴan uwanmu ranar gobe kiyama kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan haka, sahaba suna jin sa. Qalu, sai sahabbai suka ce, awalasna ikhwanaka ya rasul ba? Qala, sai Annabi ya ce, antum ashabi, ku sahabbaina ne. Yan uwana da nake nufi, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd. Yan uwanmu da nake nufi su ne waɗanda ba zo yanzu ba, amma za su zo daga baya. Annabi ce ranar kiyama ina buri da da su. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ba ƴan uwanka ba? Annabi ce, a'a, ku ai sahabbaina ne. Jama'u da nake nufi, ƴan uwana da nake nufi su ne waɗanda ban gan su ba yanzu, waɗanda za su zo daga baya, bayan na mutu, bayan kun mutu, wasu ma sun mutu. Ina faɗin haka, faƙalu, sai sahabbai suka ce, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd?
Manzo Allah, ya zaka gane mutumin da bai zo yanzu ba, sai daga baya ne in ya zo, ya zaka gane shi? Min ummatika, daga al'ummanka ya Rasulullah, ya manzon Allah. Mu kan dai ka ga mu za ka gane mu. Kana burin kuma ka ga al'ummanka wanda za su zo bayan ka, bayan mu, bayan ma bayan bayan wasu. To ya za ka gane su ya manzon Allah, bayan kuma kai baka yi rayuwa da su ba, ba su ganka ba, baka gansu ba? Nabi sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai manzon Allah ya ce, ara'aita law anna rajulan. Musamman manzon Allah fasihi ne, baligi a wajen magana. Annabi ya ce, shin da za a samu wani mutum a ganin ku ko a ganin ka, kai da kai magana sahabi ɗin, dan sahabi ɗaya ne ya masa magana ɗin. Sai ce masa, a ra'aita law anna rajulan, kai a fahimtanka da za a samu wani mutum, lahu khailun, yana da wani doki, ko kuma lahu khailun, yana da dawakai, ghurrun muhajjalun, wayanda suna nan da fararen fuska, da fararen kofoto, da fararen sawaye, baina zaharai khailin duhumin buhumin. Sai wannan doki ɗin sai ya zo ya shiga cikin wasu dawakai wayanda suna nan baƙi, duhum shine baƙi, buhumin kuma kirin. Muna ga mutum ne yana da dokinsa guda ɗaya fari, sai dokin ya taso sai ya zo ya shiga cikin wasu dawakai baƙaƙe. Kar ku manta, annabi ya ce yana burin ya gane al'ummarsa, ya haɗu da su. Sahabi ya ce masa, ya za ka yi ka gane su? Sai manzon Allah, da yake manzon Allah gagara misali ne a wajen misali, sai ce yanzu kana ga mutum ne yake da dokinsa fari, dokin sai tashi sai je afka a cikin dawakai baƙaƙe, baƙaƙen ƙirin, babu alaman fari a tattare da su. Annabi ya ce, ala ya'rifu khailahu, shin wannan mutumin ba zai gane dokin safarin ba? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce ƙwarai ko zai gane dokin safari. Qala, sai annabi ya ce, fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min alwudu. Sai su yan uwana da nake so na haɗu da su ranar gobe kiyama za su zo suna da fararen fuskoki, suna da fararen gabbai, min alwudu'i, saboda sababin alwala da suka yi. Annabi ya ce, wa ana fartuhum ala alhawdi, ni ne kuma mutumin da zan riga su isa wajen kududdufin alkausara. Annabi ya ce, ala yazudanna, ala yuzadanna rijalun an haudi. Ya ce ku saurara, la yuzadanna rijalun an haudi. Ya ce akwai wasu mutane kuma idan za su zo wajen ruwan alkausaran sai a kora su, kama yuzadul ba'iru dal, kamar dai yadda raƙumi da ya ɓata ya bar garkensa yake ta fankewa da gudu yana cillawa nesa, haka za a dinga korin su. Manzo Allah ya ce, unadihim, ni kuma zan dinga kiran mutane na, ina tsaya kududdufin alkausara in dinga cewa ala halumma, ala halumma, ku taho, ku zo, ku zo ku sha, ku zo ku sha ruwan alkausara. Manzo Allah yana cikin haka, fa yuqalu, sai a gaya wa innan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su ya ce su zo sha ruwan alkausara. Sai a ce wa manzon Allah, innahum qad baddalu ba'daka, ya kai manzon Allah, wa'annan da kake kira su sha ruwan alkausara sun canja addini bayan ka, yan bid'a kenan. Annabi ce ana gaya mini haka, fa aqulu, sai in ce fasuhuqan fasuhuqan, ku nisantar da su, ku nisantar da su. Mahallin shahid a nan, hadisi ingantacce, annabi zai gane al'ummarsa saboda guraben kyautata alwalansu da suke kyautatawa a gabansu da fuskokinsu. Yake gaya wa sahabbai ɗin, shi kenan mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar gobe kiyama yana daga cikin alaman da za a gane al'umma annabi Muhammadu saboda sababin menene? Alwala.
Su ne da guraben alwalansu da fuskokinsu da gabansu da suke wankarwa. Duk taron dandazon jama'a na ranar gobe kiyama, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam masu kyautata alwala, fuskokinsu da gabansu za su dinga haskawa. Wani malami ma ya ce yadda ka san kaman wata ya yi daren 14, haka fuskokin za su dinga haskawa. Allah ka sa mu dinga kyautata alwalanmu. Nukɗa ta biyu a cikin wannan hadisi, manzo Allah ya ce akwai wasu mutane kuma idan suka zo, ya ce da zaran idan na gansu, don Annabi yana tsaye a kududdufin Alkausara. Kar ku manta ranan fa rana ne na ishi, rana ne da za a zabgo da rana, ranan da babu wata inuwa sai dai inuwan al'arshi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah yana tsaye akan ruwan Alkausara din. Zaran idan ya ga jama'unsa wayanda suke da ghurran muhajjalina, zai dinga kiransu, zai dinga kiransu. Wasu waɗanda ba su kyautata alwalansu ba, in ji malaman hadisi, sai su ɗan raɓe da wa'annan ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai rahama. To da zaran sun zo za su je wajen ruwan Alkausara ɗin, mala'iku sai su datse su. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka datse su sai ce, ya Allah, wa'annan ma fa mutane na ne, gashi kuma an hana su su zo su sha ruwan Alkausara. Sai Allah ya ce musu, wa'annan ai kad baddalu dinak ba'dak, sun canja addininka bayan ka. Irin yadda kace su yi alwala ba shi suke yi ba, irin yadda kace su yi tsarki ba shi suke yi ba, sun ƙirƙiro wani abu wanda ba shi ba da ma addinin naka baki ɗaya, daga kan alwala ɗin da tsarki ɗin duka. Shi sa na sa mala'iku suka datse su. Allah sai ya gaya manzon Allah haka. Allah yana gaya wa Annabi haka. Sai manzon Allah sai ya ce wa mutane fasuhukan fasuhukan, ya gaya wa mala'iku ku nisantar da su, ku nisantar da su. Me nake so in shigar mana a nan? Wallahi ka je ka koyi alwala. Don koyan tsarki da alwala fardu ainin ne, wajibi ne sai ka iya. Wani ba zai ɗauke maka ba. Gashi na ko a ina ana koyarwa. A rediyo in kana ji za ka iya koya. Amma idan ka yi kawai yadda ka ga dama, ba ka je an koyar da kai ba. Maimakon ka tashi kana da fararen fuska da fararen gabbai ka shiga cikin wayanda za su sa ruwa Alkausara a kira ka ɗin, manzo Allah sai ya ce a nisantar da kai. Allah ka kare mu. Shikenan yana kan mu wajibi mu je mu koyi menene alwala da menene kuma da tsarki. Sai nukɗa ta biyu. Malai ya ce alwudu'u hilyatul mu'min. Alwala ado ne ga mumini. Alwala ado ne ga waye? Ga mumini. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. An Abi Hurairata, daga Aba Huraira, qala, ya ce, sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira ya ce, na ji abokina wanda tsira da aminci su tabbata a gare shi. Shi waye kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira ya ce, na ji abokina ya ƙulu, yana cewa, tablughul hilya, matuƙar ado ga mumini, tablughul hilyatu minal mu'mini, maƙurar ado ga mumini, haythu yablughu alwudu, kyautata alwalarsa, iya kyautatuwan alwalan mumini, iya ƙurewan adonsa a gaban Allah ranar gobe kiyama. Shikenan wanda baya kyautata alwala ba zai zamanto kyakkyawa wanda ya adanta a gaban Allah ba ranar gobe kiyama. Wallahi wani hadisi manzo Allah da ya je Isra'i da Mi'raji, yana tafiya cikin aljanna sai ji kaman sawayen takalma suna kwankwasawa a bayansa. Da ya dawo da ya haɗu da mala'ika Jibrilu, inda mala'ika Jibrilu ya tsaya, sai ya tambaye shi, ya ce masa, yake tambayin mala'ika Jibril, akwai wasu sawayen takalma da nake ji a cikin aljanna da naje zan ga aljanna, sawayen takalman waye ne? Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce, ai ladaninka ne Bilal. Nabi ya ce, wani aiki ne ya yi haka? Mala'ika sai ya ce masa, saboda shi Bilal al'adarsa, ɗabi'arsa, Ko yaushe yana kyautata alwala, yana zama da alwala, in ya zo alwalan kuma kyautata alwalan yake yi. Annabi ba ya shiga aljanna yana jin sawayen Bilal, saboda Bilal yana menene? Kyautata alwala. Shi sa na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce makurar adon mumini shine kyautata menene? Alwalarsa. Malai in ka ga wani yadda yake alwala, abun sai ya baka tausayi. Wallahi sai ka ɗauka ko kuskure ma yake yi ne. Kuma bayan Imamul Akhdari a cikin littafin sai ya ce wala yahillu lil muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ga musulmi ya aikata kowane aiki, ba fa aikin ibada ba, walau aiki na ibadan ne ko na mu'amala ne ko na menene, sai ya san me hukuncin Allah a ciki. Kuma me sababin zuwanka duniya ne? Bauta. Bauta ta farko shine shahada, aqida, tauhidi. Bauta ta biyu ita ce menene? Sallah. Sallan kuma ba za ta zamanto karɓaɓɓiya ba sai alwalan ta zama menene? Kyakkyawa, kyautatacciya. Malam, kaga mutum yana sallah, shekarun da sallah fa ya wajaba a kansa shekaru 40 ko 50. Ba fa shekarun da ya fara sallan ba. Sai kaga yana da shekara 50 a duniya. Kaga muƙaddara yana da shekara 20 kenan ko ma misali ma kenan. Tunda balagan boko, balagan gwamnati shekara 18 ne. Amma balagan musulunci kuma kowa da yanayin balagansa. Mu ma ɗauki shekara 20 ya balaga. In yana da shekaru 50 a duniya, ya yi shekara nawa yana sallah na wajibi? 30. Amma sai kaga bai iya alwala ba. Kuma kullum sau nawa yake yi? Sau biyar. Me ya same mu ne? Mantuwa muka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyamah salatu, fa idha salahat faqad aflaha wa anjah, wa idha fasadat faqad khaba wa khasira, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi ce ranar gobe kiyama idan aka yi busan tashi alkiyama, bawa in ya zo in za a masa hisabi za a gwada ayyukansa. Manzo Allah ya ce ayyukansa, aikinsa da za a fara gwadawa shine menene? Sallarsa. Annabi ce idan sallan ta yi kyau, hakika ya samu rabo, ya samu nasara. Idan kuma sallan ta ɓaci, hakika ya yi asara, ayyukan sun rushe. Sallah tana kyautatuwa ne da kyautatuwan alwala. Shi sa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makurar adon mumini shine yadda zai kyautata alwalarsa. Allah ka samu dinga kyautatawa. Malai sake cewa alwudu'u yukaffiru dhunubi wa yamhu al-khataya. Alwala yana kankare zunubai, yana kankare kuma kurakurai. Wasu malamai suka ce ad-dhunub shine manyan zunubai, al-khataya kuma yan ƙanƙananun zunubai. To duka alwala yana kankare su, yana wanke su. Amma alwala wanda ya zamanto menene? Mai kyau, kyautatacce, irin yadda manzon Allah ya alwala, ka kwafi irin alwalan haka. Ina sake maimaitawa, wallahi ka yi maza ka je ka koya. Kar ka zauna kawai don ka ga wani yana yi ka ce za ka yi. Je ka samu wani abun malami ya gwada maka yadda ake yin shi practically, ya karanta maka nassoshi da suke magana akan alwala ɗin, duka suna nan filla filla. To idan ka yi wannan, sababin alwalan ne zai kankare maka zunubanka, zai kankare maka kurakuranka. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. An Uthman ibn Affan, an samu hadisin daga Usman ɗan Affan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man tawadda'a, duk wanda yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa. Annabi ya ce kharajat khatayahu min jasadihi, Allah zai fitar masa da kurakuransa da ya aikata na jikinsa. Hatta takhruju min tahti asfarihi, har ma sai an fitar da kurakuransa da ya aikata wanda suke ƙarƙashin farshensa. Tahta asfarihi shine wannan farshe da ake gani, hatta zunubai inda ma za a samu wasu zunubai da suka maƙalƙale a cikin farshen yadda ma ba za ka iya ɗaga shi ba.
Annabi ya ce duk mutumin da ya kyautata alwalarsa, za a kwaranye masa, za a fitar masa da zunubansa wanda ya aikata na jikinsa, kai har da ma zunubin da koda ya makale a ƙarƙashin farshensa, manzon Allah ya ce duka za a fidda shi. Hadisi yana cikin littafin Imam Muslim, Usman Ibn Affan shine ya ji hadisi din. Shikenan lalle alwala yana kankare menene? Zunubai. Yana shafe menene? Kurakurai. Shikenan yana da kyau mu dinga kyautata alwalanmu. Nukɗa ta gaba, akwai wani hadisi mai tsawo da za mu karanta. Idan har lokaci ya isa mu ƙarasa hadisin, in kuma lokaci bai isa ba za mu tsaya iya inda Allah ya tsaye da mu a hadisin. In har Allah ya ƙaddara watan wata rana in aka haɗu ko wani lokaci, sai in ɗaura daga inda aka tsaya akan hadisin. Ga hadisin kaman haka. Shi ma rawa Muslimun. Kar mu manta a ƙarƙashin alwudu'u yukaffiru dhunub. Alwala yana kankare menene? Zunubai. Wa yamhul khataya, yana shafe kuma kurakurai. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. An Amr ibn Abasata, hadisin daga Amr dan Abasa as-Sulami, mutumin Sulami, qala ya ce, Amru ya ce kuntu wa ana fil jahiliya, na kasance lokacin da nake cikin jahiliya, in ji Amru bin Abasa. Azunnu anna nasa ala dalalatin, ina yin zato, ina ganin mutane lallai suna kan bata. Wa annahum laysu ala shay'in. Wasu malamai suka ce azunnu, azzannu a nan ba zato din ne ba. Yace lokacin jahiliya na tabbatar, shine azzannu a nan. Na tabbatar lalle mutane suna kan bata. Wa annahum laysu ala shay'in, na san ba su kasance suna kan wani addini, kan wani abu wanda Allah ya yarda da shi ba. Wa hum ya'buduna al-awthana, saboda su suna bautawa menene? Gumaka. Yace ana cikin haka, fa sami'tu bi rajulin bi Makkata, sai na ji wani mutum a garin Makka, yukhbiru akhbaran, yukhbiru akhbaran, ana ta ba da labarinsa. Wasu kuma suka ce yukhbiru akhbaran, mutumin yana ta ba da wasu labarai. Amr bin Abasata yana ƙauyen gefen Makka ne lokacin. Wasu suka ce a'a, yana ma kusa da Madina ne. Yace sai ya ji labarin wani mutum, wannan mutumin din yana ta wasu ba da wasu labarai. Amru sai ya ce faq'adtu ala rahilati, sai na hau kan dabbata. Faqadimtu alaihi, sai na zo na samu shi wannan mutumin. Amru ya ce fa'iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina zuwa kawai sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Labarin manzon Allah ya fara fita. Wannan farkon musulunci ne Amru yake faɗa. Sai ji labari fa akwai wani mutum ya fito a Makka, ana ta ba da labarin wannan mutumi din. Ce nan take ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na ɗauki dabba ta na hau. Ina zuwa cikin garin Makka kawai sai na ga manzon Allah ne. Yace ina tahowa kuma fa'iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tawar da manzon Allah mustakhfiyan jur'a alaihi qaumuhu, yana kishingide, jama'ansa suna kewaye da shi. Yace fatalattaftu hatta dakhaltu alaihi bi Makka, sai na taka a hankali, na dinga yin taki a hankali, shine fatalattaftu. Ina tahowa da na sauka kan dabbata, in ji Amru ibn Abasa. Yace sai na dinga takawa a hankali, manzon Allah yana kishin gida, mutane suna kewaye da shi, sahabbansa yana karantar da su. Yace hatta dakhaltu, har na zo na shiga alaihi akan shi manzon Allah bi Makkata, lokacin manzon Allah yana garin Makka. Ce ina shiga fakultu lahu, lokacin fa bai musulunta ba shi Amru din kenan. Yace fakultu lahu, sai na ce mishi ma anta. Wasu malaman hadisi suka ce tunda bai ce man anta ba, Ka san tambaya na raini na wulakanci kenan. Menene kai, ba wane ne kai ba, bai ce man anta ba. Yace ina tahowa sai na ce wa manzo Allah ma anta, menene kai? Qala, sai annabi ya ce ana nabiyyun. Yace ni manzon Allah ne, ni annabi ne. Fa qultu, Amru ya ce sai na sake cewa wa ma nabiyyun, menene ma annabi? Ba wa man nabiyyun, wane ne annabi ba, wa ma nabiyyun, menene annabi din? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, sai ya ce masa arsalani Allah, ni annabi Allah ne ya aiko ni. Amru ya ce fa qultu, sai na ce masa wa bi ayyi shay'in arsalaka, da menene Allah ya aiko ka? Qala, sai annabi ya ce arsalani bi silatil arham, Allah ya aiko ni ne da sada zumunci. Yan uwa, kar mu manta na ce hadisin yana da tsawo. Muna magana ne akan alwudu'u yukaffiru dhunub wa yamhu sayyi'at. Ƙarshen hadisin ne aka kawo wannan point na alwala yana kankare zunubai, yana shafe kurakurai. Amru ya ce na tambayi manzon Allah da me Allah ya aike ka, sai ya ce Allah ya aike ni ne in sada zumunci wa kasril awthani, da kuma karya bautan gumaka, wa an yuwahhida Allah, kuma na kaɗaita Allah, la yushraku bihi, kada a yi shirka tare da shi da wani abu. Amru ya ce qultu lahu, sai na ce masa faman ma'aka ala hadha, waye da waye ne za su kasance da kai akan wannan abun da kake faɗa? Su wa'inne ne jama'unka? Ƙala, sai annabi ya ce hurrun wa abdun, da ɗa da bawa duka su suke tare da ni akan wannan kira. Ƙala Amru ya ce wa ma'ahu yawma izin. Amru ya ce a ranar da na je na samu manzon Allah a wannan rana, annabi yana tare da Abubakar, Abubakrin wa Bilal. Yana tare da Abubakar da kuma waye? Da Bilal. Da cikin sahabbai ya ce wanda zai iya tunawa, tunda dama ya ce fadakaltu fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mustakhfiyan jur'a'a alaihi qaumuhu. Ya ce waɗanda zan iya tunawa wanda suke tare da shi akwai Abubakar, akwai Bilal. Ya ce mimman amana bihi, su ne daga cikin waɗanda suka yi imani da shi wanda zai iya tunawa. Amru ya ce faƙultu, sai na ce wa manzon Allah inni muttabi'uka. Sai ce annabi ni ma ina so in bi ka. Ƙala, sai annabi ya ce masa innaka la tastati'u dhalika yawmaka hadha. Ce maka baka da ikon bina a wannan rana. Kar mu manta a farkon musulunci ne, lokacin musulunci bai yi ƙarfi ba. Annabi ya ce wa Amru ba za ka iya bina ba, baka da ikon bina a wannan lokaci. Sai annabi ya ce masa ala tara hali, shin baka ga yanayin da nake ciki ba? Wa halan nas, da kuma yanayin da mutane ma suke ciki wanda suka bi ni din, duk da suna da ƙarfin zuriya, duk da suna da ƙarfin imani, baka ga yanayin da muke ciki da su ba? Sai annabi ya ce masa walakin irji' ila ahlika, ka koma zuwa ga iyalanka. Fa idza sami'ta bi qad zahartu, duk lokacin da ka ji na bayyana, tunda a lokacin ai ya ce menene yukhbiru akhbaran, ana dan ba da labarin annabin ne kaɗan kaɗan. Ce koma ba za ka iya shiga musulunci yanzu ba, amma ka koma gida, duk lokacin da ka ji na bayyana fa'atini, sai ka zo ka same ni, in ji annabi yake gaya wa Amr bin Abasa. Qala Amru sai ya ce fa dhahabtu ila ahli, ya ce sai na koma zuwa ga iyalaina. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabi ya bar Makka ya koma Madina. Hadisi yana cikin littafin Imam Muslim, hadisi ne mai tsawo, duk da wannan malamin ma ya tattakaita wasu zantuttuka. Sai ce lokacin da annabi ya ƙaura daga Makka, kaga kenan wasu malamai suka ce abun fa ya faru ne lokacin musulunci duka bai shige 'yan shekara 2 zuwa 3 ba. Kaga kenan bayan shekaru 11 ko 12 da annabi, don manzon Allah ya shekara nawa?
A Makka? 13. Da ya ƙaura da ya koma Madina, in ji Amru, ya ce wa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Lokacin da na ji manzon Allah ya zo Madina, wa kuntu fi ahli, lokacin na kasance ina cikin iyalaina. Yace faja'altu atakhabbaru al-akhbara, sai na sa ina ta binciken labarin manzon Allah, ina ta tambayan labarinsa. Wa as'alun nasa hina qadima al-Madina, ina ta tambayan mutane lokacin da annabi ya zo Madina ya yake. In je wannan tawaga in tambaya, in je wannan tawaga in tambaya. Amru ya ce hatta qadima alayya nafarun, har wasu jama'u da suka zo suka same ni, min ali Yathriba, daga mutanen ƙauyen Yathriba, min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madina. Don da Madinan karan kanta duka wani ɗan ƙauye ne a gefe da ake ce da ita Yathriba, shi yasa ake kiran sunan jahiliya na Madina Yathriba ake kira. Da annabi da ya zo da ya buɗe garin Madina ɗin ta yi kyau, sai aka mai da ita, aka ƙaurar da wannan sunan, sai ta koma menene? Madina. Har ma ake kiranta Al-Madinatul Munawwara. Amru ya ce na zo na samu wani mutanen Madina, Yathriba ɗin kenan. Da suka zo suka same ni, faƙultu, sai na ce musu, ma fa'ala hadha ar-rajul alladhi qadima al-Madina, wannan mutumin da ya taso daga Makka ya zo Madina, me aikin da yake yi ne, ya aikinsa yake? Amru ya ce mutanen da na tambayan nan, faƙalun nasu ilaihi sira'un. Abu na farko da jama'an suka gaya min, sai suka ce min tab, wannan mutumin fa ga jama'unsa mutane sun mai da shi shine fa shugabansu, shine kuma mutum na farko daga cikinsu. Amru ya ce wa qad arada qaumuhu qatlahu. Ake ba shi labari, ya ce amma fa dalilin da ya sa ya ƙaura daga Makka ya dawo Madina, mutanen garinsa ne suke so su kashe shi. Wannan yana tambayar menene labarin annabi, shi Amru ɗin kenan yake tambayar mutanen waye? Yathrib. Ya ce mutanensa ne suna son su kashe shi, shi yasa ya ƙaura ya bar Makka ya dawo Madina. Kar ku manta ya taɓa zuwa wajen manzon Allah a ina? A Makka. Sai mutanen suka ce wa Amru falam yastati'u dhalika. Amma fa mutanen da suka so su kashe shi a Makka ba su samu ikon kashe shi din ba. Amru ya ce ina jin haka kafin na shigo cikin garin Madina. Ya ce faqadimtul Madina, lokacin da na zo Madina, fa dakhaltu alaihi, sai na zo na shiga akan manzon Allah. Ina shiga sai na ce faqultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, a ta'rifuni, shin ka gane ni? Bayan shekaru 10 fa. Ya ce ina tahowa da annabi ya ƙaura daga Makka ya dawo Madina, bayan na je wajen shi shekaru 10, ina shiga da na ga manzon Allah sai na ce ya Rasulullah, a ta'rifuni, shin ka gane ni? Qala na'am, annabi ya ce masa ƙwarai kuwa, anta alladhi laqitani bi Makka, ba kai ne mutumin da ka haɗu da ni a Makka, ka je ka same ni a Makka ba? Qala, sai na ce fa qultu bala, sai na ce haka ne ya manzon Allah, in ji Amru bin Abasa. Fa qultu ya nabiyallah, sai na ce ya manzon Allah, akhbirni amma allamaka Allah wa ajhaluhu. Ya kai manzon Allah, ba ni labari, gwada min, karantar da ni abin da Allah ya sanar da kai, kuma ka karantar da ni abin da ni ma na jahilce shi ban san shi ba. Ba ni labarin abin da Allah ya sanar da kai, ba ni labarin abin da ni ban san shi ba. Amr bin Abasata sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akhbirni anis salati. Mun fara gangarowa akan abin da nukɗan take magana, alwudu'u yukaffiru zunub. Amru ya ce akhbirni anis sala, ya manzo Allah, ka bani labarin sallah. Qala, sai annabi ya ce salli salata subh, kai sallan asuba. Thumma aksir anis salati, sa'an nan sai ka taƙaita sallah hatta tatlu ash-shams, har sai rana ta bullo ta tashi sama tukuna, har sai rana ta bullo, hatta tartafi, har sai ta daga. Fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnay shaytanin, saboda rana tana fita a wannan lokacin tsakanin ƙahon shaiɗan ne guda biyu. Wa hina idin yasjudu laha al-kuffar, A wannan lokacin kafirai suna yin sujjada. Thumma salli, sannan ka sake yin sallan azhar kenan. Fa inna salata mashhudatun, domin ita sallah za ta ba da shaida, mahduratun, sannan mala'iku su ma za su ba da shaida a kanta. Hatta yastaqillu zilla bir rumhi, har sai lokacin da ƙoraman mashi ya ba da inuwa. Sallan azhar kenan. Sai ce masa summa aksir ani salati, sa'an nan sai ka takaita sallah. Fa inna hina idhin tusjaru jahannam, a lokacin ne ake rura wutan jahannama. Fa idza aqbala al-fay, idan har inuwan din ya karkata, fa salli, sai kai sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura, lalle ita sallah za ta ba da shaida kuma mala'iku ma za su ba da shaida a kanta. Hatta tusalli al-asra, har sai ka yi sallar la'asar. Summa aqsir, sa'an nan ka takaita sallah. Hatta taghruba shams, har sai rana ta hwadi, sallan magariba kenan. Fa innaha taghrubu baina qarnay shaytanin, domin ita rana tana hwaduwa ne a tsakanin ƙahon shaidan guda biyu. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, a wannan lokacin shaidan ko kuma kafirai suna yin sujjada. Qala, sai Amru ya ce, fa qultu ya nabiyallahi, sai na ce ya manzon Allah, fal wudu'a, ba ni labarin yadda ake alwala, mahallu shahid din kenan. Sai Amru ya ce haddithni anhu, ba ni labarin alwala ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce, ma minkum rajulun, babu wani mutum da za a samu daga cikinku, yuqarribu wudu'ahu, ya zo ya aikata alwalarsa, fa yatamadmadu wa yastanshiqu, yayi kuskuren baki ya shaƙa ruwa, fa yastanthiru, kuma ya face wannan shaƙa ruwa din, illa kharrat khatayahu wajhihi, har sai Allah ya fitar da zunubai da kurakurai da suke cikin fiskansa. Wa fihi wa khayashimihi, kai hatta al khayashim, hatta zunubin da koda zai zo na a naɗi naɗin goshinsa, in ya zo yi alwala ya wanke fuskansa, in ji manzon Allah, annabi ya ce sai an fidda wannan zunubai ɗin. Wasu malamai suka ce a khayashim shine koda akwai wani loto a cikin haƙoransa lokacin da yake kuskuren baki, to koda wannan zunubi na loton, Allah sai ya kwaranye masa zunubi da wannan loton ya aikata. Allah ya ce summa idza ghasala wajhahu, idan har ya wanke fuskansa kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi, illa kharrat khadaya wajhihi, har sai Allah ya fitar da zunubansa wanda ya aikata na fuskansa, min atrafi lihiyatihi ma'al ma, har zunuban da za su makale a ƙarƙashin ƙashin gemunsa in akwai shi, in ya wanke fuska Allah zai fidda wannan zunubai. Summa yaghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa, ilal mirfaqaini, zuwa ga gwiwowinsu. Idan ya wanke hannayensa zuwa ga gwiwowinsu, illa kharrat khadaya yadayhi, sai Allah ya kwaranye masa kurakuransa na hannayensa, min anamilihi aw min anamilihi, hadda kurakuransa da ya aikata koda da 'yan yatsansa ne, ma'al ma'i, tare da ruwa. Summa yamsahu ra'sahu, sa'an nan kuma sai ya shafa fuskarsa. Idan ya shafa fuskarsa, in ji manzon Allah, illa kharrat khadaya ra'sihi, har sai Allah ya kwaranye masa zunubansa wanda ya aikata na kansa, min atrafi sha'rihi, ko da akwai zunubin da ya makale a ƙarƙashin gashinsa, Allah zai cire shi, ma'al ma'i, idan yayi wannan shafa da ruwa din. Summa yaghsilu qadamaihi ila al-ka'bayn, sa'an nan sai ya wanke sawayensa zuwa idanuwansu. Idan yayi haka, illa kharrat khadaya rijlaihi, har sai Allah ya kankare ko ya kwaranye kurakuransa wanda ya aikata na sawayensa, min anamilihi, hadda 'yan yatsun sawaye din, ma'al ma'i, tare da ruwa. Manzo Allah ya ce fa in huwa qama, idan ya idar da alwalan ya tashi, fa salla, yayi salla, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yabi Allah, wa majjadahu, ya girmama shi, billadhi huwa lahu ahlun, da irin girmamawa mutanen kirki da suka girmama Allah, wa farraga qalbahu lillah, lokacin da ya zo sallah din ya raba zuciyarsa, ya karkata ma Allah zuciyarsa kadai, illan sarafa, har zuwa lokacin da zai idar da sallah, min khadi'atihi, dukkan wani zunubansa da ya aikata, ka hay'atihi yawma walathu ummuhu, Allah sai ya kwaranye zunuban, sai ya zamanto tamkar kamar ranar Da jatumarsa ta haife shi. Daga ƙarshe, kun ga wannan hadisi mai tsawo da aka faɗa, kawai point ɗin shine alwudu'u yukaffiru zunub wa yamhul khadaya. Annabi ya ce duk wanda ya zo ya alwala, a taƙaice ya kyautata alwalan, ya idar da alwalan mai kyau, ya tashi ya je sallah, manzo Allah ya ce za a kankare masa zunubansa, zai dawo fes kamar ranar da jatumarsa ta haife sa, bai da zunubi. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu dinga kyautata alwala, ka sa mu dinga yin alwalan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata alwalansa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illallah.